Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Bai San Jini Ba, ci gaban Indo a Birni, kashi na biyu. Wanda marubuciyar Rashidat Usman Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, ga wata sanarwa ta musamman. Sakamakon jin shiru da kuka yi tuntuni ba kwa jin littafi na da nake karantawa a channel ɗinmu mai suna Real Abba Apex. To alhamdulillah, yanzu na dawo, zan ci gaba da muku karatu a channel mai suna Real Abba Apex. Inda na fara karanta muku sabon littafi mai suna Sannu Ba Ta Hana Zuwa na marubuciya Billy Esbury. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a Real Abba Apex domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode, sai mun gan ku. Ina son ki Indo, ina son ki. Ya zan yi da dakon soyayyarki? Me yasa kika kasa fahimtar ina son ki? Me yasa? Ya ƙarasa maganar da ƙarfi tare da sakin kuka, ya dafe saitin zuciyarsa. Yana ci gaba da sambato cikin kuka kamar ƙaramin yaro. Hasina da ke zaune ta rufe bakinta tana rusar kuka marar sauti. Ta tashi da gudu ta faɗa bedroom ɗin ta domin kunnenta ba zai iya ci gaba da sauraron Habib ba. Idan kuma ta saurara to tabbas zuciyarta za ta iya tarwatsewa. Saman bed ta faɗa ta saki marayan kuka tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka sassauta min nauyin da nake ji a cikin ƙirjina. Tabbas ina kishin ka mijina, sai dai soyayyar da nake maka ba zai rufe min idona ba har na kasa taya ka yaƙin neman abin da kake muradi. Tabbas ka fi son ta da buƙatar ta fiye da ni cikin rayuwarka. Duk da na san kana so na, amma soyayyar da kake mata ta fi wacce kake min. Yau na shaida hakan, sai dai kash, wacce kake yi domin ita ba ta san kana yi ba. Ya Allah ka sassauta min wannan kishin cikin raina. Ya Allah ka bani ƙarfin gwiwa da zan iya taya mijina yaƙin neman auren 'yar uwata Indo. Domin ganin cikar burinsa da farin cikinsa." Tabbas Indo mutuniyar kirki ce, sai dai sam zuciyata ba ta son haɗa kishi da wacce take kallo na a matsayin 'yar uwata ta jini. Tabbas wannan ita ce ƙaddarata. Mijina, za ka aure ta da yardar Allah, tabbas za ka aure ta, na tabbata Mustapha ba zai yi nasara a kanka ba, domin kai ne wanda ya dace ka aure Indo. Ka mata halacci kuma na tabbata Indo ba za ta maka butulci ba. Tabbas za ta rama maka alkhairi da alkhairi, za kuma ka yi nasara da yardar Allah. Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka mai ban tausayi. Hasina ta daɗe tana kuka kafin ta tashi ta shiga toilet ta wanka ta fito. Bayan ta yi sallar asar ne ta shiga kicin ta ɗaura abincin dare, sannan ta nufi bedroom ɗin Habib. Shi kuwa Habib yana kwance cikin ɗaki, ko sallar la'asar ma yau a ɗaki ya yi ta shi kaɗai. Wani irin ciwo kansa yake masa, magani ya ɗauko ya sha, sannan ya koma ya kwanta, hawaye na zuba cikin idanunsa. Salamar da ta ji da ya ji shi ne ya sa shi saurin goge hawayensa tare da amsa mata da raunananniyar murya. Tahowa Hasina ta yi tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta, ta zauna gefensa tare da cewa, "Lafiya kuwa sweetie na? Na je ka shigo tun ɗazu baka fito ka je masallaci ba." Cikin ɓoye damuwarsa shi ne saboda kar Hasina ta fahimta ne halin da yake ciki, ya ce mata, "Kaina ne ke min ciwo, shi yasa na yi sallah a ɗaki na sha magani. Kin yi kyau fa sosai sweetheart ɗina, kin ganki kuwa kamar fa na sace kina gudu." Ya ƙarasa maganar cikin zolaya duk da kar Hasina ta fahimci yana cikin damuwa. Murmushi Hasina ta yi cikin jinjina wa ƙarfin hali irin namijinta.
Da wasa baya bashi wahala a kowane hali yake ciki. Ta ce, "Ayya sweetie, sorry, ga shar idonka yayi ja, Allah ya baka lafiya, ai ba sai ka sace ni ba domin kuwa ni taka ce har abada, kaga kuwa ai babu sata tsakaninmu." Murmushin jin daɗi Habib ya yi tare da tashi ya ɗaura kansa a cinyarta ya kamo tafin hannunta ya haɗa da nashi ya fara maganar kamar haka. Ke min alkawari Hasina, za ki zauna da ni a kowane irin hali na tsinci kaina a ciki, ba za ki taɓa rabuwa da ni ba komai tsanani komai wahala. Tabbas ke ɗin matar rufin asiri ce. Ina ƙaunar ki Hasina, dan Allah kar ki rabu da ni komai tsanani komai wahala. Ki min wannan alkawarin. Ya ƙarasa maganar yana damƙe hannunta cikin nashi. Hasina idanunta cikowa suka yi da hawaye domin ita ma tana son mijinta sosai fiye da yadda yake son ta, kuma a shirye take da ta zauna da shi a kowane irin hali. Sunkuyowa Hasina ta yi da kanta ta ɗaura a nasa kafin ta ci. Babu ƙaddarar ta isa ta shiga tsakanina da kai mijina, komai muninta kuwa zan rayu da kai har ƙarshen numfashina da kuma soyayyarka zan koma ga mahaliccina. Kar ka damu mijina, na maka alƙawarin cewa zan zauna da kai a kowane irin hali, daɗi ko wahala ina tare da kai. Murmushin jin daɗi Habib ya yi cikin ransa yake furta. Tabbas na yi dacen mata ta garin mai haƙuri da juriya. Dubanta yana murmushi ya ce, ina son ki Hasina, Allah ya bar min ke har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa gajiya da furta miki wannan kalmar ba, I love you. Murmushi Hasina ta yi, sun jima suna tattaunawa. Hasina ko da wasa bata nuna wa Habib alamar ta ji abin da ya yi ba, haka kuma bata sauya masa ba. Tuno da girkin da ta ɗaura ne yasa ta ɗaga kan Habib daga cinyarta. Ta ɗaura a filo ta fito da sauri. Murmushi Habib ya tare da ƙanƙame filo yana tuno Indo cikin zuciyarsa. Mustapha kuwa ko a jikinsa harkokinsa yake domin kuwa ji yake yi cikin zuciyarsa ya sami Indo ya gama, tun da daman can da soyayyarsa ta taso. Ya san dole za ta so shi, don haka shi bai da wata damuwa. Rauda sanda ta yi sallar la'asar sannan ta shigo cikin gidan, yana zaune a falo yana danna laptop ɗin shi ya ji sallamarta. Amsa sallamar ya kansa yana ga laptop ɗin da ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Jikinta matuƙar sanye ta karaso gefensa ta zauna cikin sanyin murya tare da ƙunar zuciya ta furta masa cewa, Yaya Mustapha, ashe dama Indo kake so ka dinga wulaƙanta rayuwata? Yaya Mustapha, me laifi na dan na so ka? Me laifin mutumin da ya so ka tsakani da Allah ya yarda ya zauna da kai cikin tsananin wahala? Domin ban taɓa jin daɗi ko da na sakan ɗaya ba ne a cikin gidan nan saboda ita daman kake wulaƙanta ni. Ni ba zan hana ka auren Indo ba, haka kuma ba zan ɗaga hankalina ba tunda na san ba ka so na. Kaga babu wani amfani na kishi a kanka kuma bana tunanin za ka so ni ko nan gaba. Ba zan yi yaji don za ka ƙara aure ba, bare har na tona asirin aure na a gidanmu ba. Sai dai ina son ka sani cewa zalunta ta da kake yi akwai Allah yana ji kuma yana gani, shine kuma mai sakayya. Ina maka fatan alkhairi game da neman aurenka, Allah ya baka sa'a. Cikin kuka ta karasa maganar tana ƙoƙarin tashi ta bar wajen domin a yanzu ta ji ta fara tsanar Mustapha cikin rayuwarta. Muryarsa ta ji cikin tsawa yana cewa, to munafuka, me kike nufi Allah ya isa kika ja min komi? Munafuka da yake cewa akwai Allah yana ji yana gani kuma shine mai sakayya. To daman ai shine mai sakayya kuma shine zai saka. Saka min da kika cuce ni aka aura min ke dole ba tare da ina son ki ba. Ni ne ya kamata na ja miki Allah ya isa domin auren ki cuta ce a gare ni kuma bari ki ji daman ni da sa'a ta nake yawo da ita na zo duniya, so bana buƙatar addu'a ki tunda ba uwa ta bace ki. Idan kin ga dama ki tayar da hankalin naki, wannan damuwar ki ce ba nawa ba. Ni wallahi da za ki tafi gidan na kuma da kin taimake ni. Da zan fi sakewa na yi walwala idan babu ke cikin gidan nan. Na maimaita miki Indo ita ce nake so kuma ita ce zuciyata, ita ce rayuwata gaba ɗaya. Tashi ki bace min da gani, ya ja tsaki.
Shiru Rauda ta hawaye na gudu a kuncinta ta shige cikin ɗaki, zama ta yi gefen gado ta yi tagumi, sai yanzu ta ji ta fara da na sanin auren Mustapha. Domin ƙiyayyar da yake mata ya fara yawa, wayarta ta ɗaga ta danna Zaliha kira, ‘yar babbanta wadda suke ciki ɗaya, tana ɗaga Rauda ta ce, "Ki zo gidana ki same ni, ina cikin matsala Zaliha." Tana gama faɗin haka ta katse kiran ta kwanta, can ta ji shigar text message cikin wayarta. Dubawa ta yi ta ga Zaliha ce ta turo mata cewa ba zan samu zuwa ba amma gobe zan zo da yamma. Allah ya kai mu, Rauda ta furta tare da kwanciya cikin tashin hankali. Ƙalubalen da yake gabanta, hawaye na ci gaba da zuba a cikin idanunta. Ta jima sosai a gidan su Zara kafin direban gidan ya dawo da ita gidan Anty Indo. Da sallama ta shigo cikin falon, muryarsa ta ji ya amsa mata da cewa, "Aminu alaikum salam, farin ciki na, barka da dawowa." Tiris ta tsaya tana duban sa jin ya ambace ta da wani sabon suna, wai farin ciki na. Taɓa baki ta yi ta tuno da zancen Anty Hindu na ɗazu da take cewa barista yana son ta. Dubansa ta yi ba tare da ta canja masa fuska ba ta ce, "Barista Umar, kai ne tafe da la'asar haka?" Sanar da zuwa, ta furta masa tare da zama tana fuskantarsa. Shi ma cikin farin ciki yake kallon ta kamar zai haɗiye ta ya ce, "Wallahi kuwa ni ne tafe, na jira ki har na fara ƙosawa, ina kika je haka tun ɗazu nake zaman jiranki?" Murmushi Indo ta yi tare da nuna masa wani sauyawa. Ba tare da ta nuna masa wani sauyawa cikin fuskarta ba ta ce, "Na je gidan su Bestina ne, ka ce ka sha jira na, to sorry." Murmushi barista Umar ya cikin zolaya ya ce, "Sorry for what, Hajiya?" Murmushi ita ma ta yi kafin ta ce, "Sorry for waiting me mana, na ga kamar ka gaji da yawa na jira na, dama ga shi rago ne kai ɗin. Allah da ya sa Ummi ta baka ruwan sanyi ka sha, na san ka da son ruwan sanyi." Cikin dariya ta ƙarasa maganar tana duban shi. Murmushi barista Umar ya ce, "Ke kuwa ina kika taɓa ganin inda uwa ta na ɗanta ruwan sanyi? Ai ina zama Ummi tana kamun ruwa. Kin ga aiki zan tafi, na san yanzu haka Oga Mustapha yana can yana jira na, daman na biyo na ganki ne kawai na wuce." Jin sunan Mustapha da Indo ta Habib ya ambata sai gaban ta ya faɗi, murmushi kawai ta ce, "Na gode barista, Allah ya bada sa'a da lafiya. Amin, bye." Murmushi Indo ta yi ita ma ta tashi ta yi ɗaki wajen Anty Indo. "Ina kika shiga Aisha? Na yi zaton gida kika dawo, na zo na tarar ba nan." Ta ce, "Ummi, gidansu Zara na je." Girgiza kanta Anty Indo ta yi ba tare da ta yi wa Indo maganar Mustapha da barista Umar ba ta ce, "Dadinku ya ce ba zai yiwu ki bi mu Egypt ba saboda baya son ki nesa da su, ya ce ma gobe ki koma gida. Da haka ki haɗa kayanki duka, gobe da yamma za ki koma can." Shiru Indo ta idan ta yi ciko da hawaye ta ce, "Yanzu Ummi tafiya za ku yi ku bar ni? Ummi, ba na son zaman gidan Momi. Please Ummi, ki tafi da ni don Allah, na fi son na zauna tare da ke." "Ki haƙuri Indo, bai kamata mu yi musu da daɗin ku ba, ki koma gabansa ki zauna, ki ɗauko haƙuri da juriya ki sa a cikin rayuwarki. Na tabbata wata rana za ki ci ribar haƙuri, ki musu biyayya tamkar yadda za ki yi wa iyayenki, hakan shi zai sa ki shiga ran kowa." Sosai Indo ta ci kukan raba ta da Anty Hindu da Dadiye, amma babu yanda ta iya, haka ta ci kukanta ta yi shiru ta ɗauki dangana. Da Salama ya shiga ofis ɗin nasa yana jin salamar ta sai banza da shi kamar bai ji ba. Sai da ya yi wajen su uku kafin ya amsa da ƙyar. Ƙarasowa barista Umar ya yi ya zauna yana miƙa Mustapha hannu. Amma amsa suka yi musaba, sannan barista Umar ya ce, "Sorry oga, na yi latti, na biya wani waje ne, amin afuwa. Na haɗa duka informations ɗin da kake buƙata sai dai." Dakatar da shi Mustapha ya ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "Ba wannan ba ne a gabana, so nake na fara sanar ka fara sanar da ni menene ke tsakaninka da Shatu, idan baka gane ba ina nufin Indo." Shiru barista Umar yayi yana kallonsa kafin ya buɗe bakinsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.
Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.